Ji huɗuba ta biyu magana ce akan tarihin hijira. Kowa ya sani, ya ji yadda aka yi ta kai kawo, kuma rayuwar da aka yi tun farko Annabi alaihi salatu wassalam a rayuwarsa ta Makka har zuwa Madina, har zamansa hakomarsa zuwa gidan rahama, babu wani date da Annabi yake amfani da shi. A ce an yi abu kaza yau ka rana kaza ga watan kaza, babu shi a musulunci. Sannan kuma sai da na Abubakar haka irayu, komai da ake yi babu date, ba wani abin da za a ce ko da aka tafi yaƙi na wato ainihin yaƙoƙin da sai na Abubakar ya yi na hurubu ahalin ridda, ba date. Abubuwan da aka yi duka babu date. Date bai fice kawai ta hikima irin ta malamai ba, kamar misali a ce an tafi yaƙin Badar shekara ta biyu ga hijira a cikin watan Ramadana, irin wannan. Amma a ce shekara ta kaza ko wani abu, babu shi. To haka ake ta rayuwa, haka aka ta yi har bayan Allah nan Annabi alaihi salatu wassalamu da halifarsa sai na Abubakar suka tafi. Sai na Umar yana kan halifanci a shekara ta biyu, kuma shi ya tura gwamnoni jiha-jiha, duk ya tuttura su, shine baki ɗaya shugaba. Ke koyaushe ana aika da umarni, abubuwa na hani da kuma wato ainihin umarni a yi. Kullum wasiƙun Sayyidina Umaru ba sa yankewa zuwa gwamnoninsa da ma'aikatansa. To akwai ɗaya daga cikinsu, shine wato ainihin Sayyidina Musa al-Ash'ari, wanda mutum ne mai hikima, mai fahimta daga cikin sahabbai, ba dama ne, yana daga makusanta ga Manzo alaihi salatu wassalam, yana cikin ma'aikatan gwamnatin Sayyidina Umar. To rannan shine ya yi ta tunani, sai ya ga wasiƙun da Sayyidina Umar khalifa yake aiko musu da yawa, amma duk babu date. Shine sai ya aiko wata wasiƙar zuwa ga Sayyidina Umar. A cikin wasiƙar ya ce, ya amiral muminina, kana aiko mana da wasiƙu babu tarihi, babu date a jiki, ya za a yi? To sai na Umar yana ganin wannan wasiƙa sai ya fara tunani, sai ya tara sahabbai da baki ɗayan manya-manyan bayan Allah da suka zauna gaban Annabi, ya za a yi? Sai na Usmanu yana nan, sai na Umaru yana nan, sauran manyan bayan Allah duka suna nan, duka ya tara su. To ga wani tunani daga ɗaya daga cikin ma'aikatanmu, shine Abu Musa al-Ash'ari. Kun ga abin nan haka yake, ba tarihi a cikin komai da muke yi. Yanzu ya kuka gani, ya za mu yi mu fidda tarihinmu na musulunci, a fitar da shekara tamu ta musulunci? To kowa ya ji abubuwan da aka kawo, duk abin da aka kawo da shi ba su yarda ba, suka ce a'a. Kowane abu aka kawo, a yi koyi da Fursu, a yi koyi da Rumu, a'a. A sa hijira a miladiya, suka ce na Annabi Muhammad, a'a. A sa fitar Annabi daga Maka, a'a. Sai da suka tsaya suka tattauna, ya inganta a cikin wanda ya kawo wannan shawara ta ƙarshe da aka yarda da ita shine Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu. Sai ya ce mu ɗauki Muharram ya zama farkon shekara, mu dinga tarihi da shi, ya zama shine wato ainihin farkon shekarar mu, shine wato ainihin shekarar musulunci. Dalilan da ya kawo da yawa, ya ce don wata ne mai alfarma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ma ya hana yaƙi da faɗa da tashin hankali a cikinsa. Sannan wata ne da ya biyo watan da musulmi suke sauke ɗaya daga cikin rukunan addininsu, shine aikin hajji. Wata na ita faɗa dalilai suka ji. Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara masa yarda, shine ya fara tashi ya yi cafa, ice ya yarda da wannan tunani da wannan ra'ayi na Sayyidina Ali. Sannan Sayyidina Umaru ya yarda, sannan manyan sahabai gaba ɗaya aka ittifaƙan, ba wani wanda ya ga cewa wannan abun bai yiwu ba, dalilai sun cika, hakan ya yi. To a take a nan sai na Umar ya tabbatar da cewa shekara ta musulunci da musulmi za su dinga yin amfani da ita, ita ce Muharram. Ita ce za mu yi murna shekara ta shigo, farkon shekara, ciki za mu yi celebration, a ciki za mu yi farin ciki, a ciki za mu yi tarihi, a ciki za mu yi murna. Wannan idan muka kalle shi, wani zai ce ina mai neman ya bidi'a take? To anan sai ya zo ya gane wani karatu.
An yi kaza an ce bid'a, an yi kaza annabi bai yi ba, an yi to annabi ya yi hijira bai yi ba. Wannan tarihin annabi ne ya yi, sahabbansa ne suka yi, kuma abin da suka yi shi ya yi, shi ya ba da tamfin haka cewa ku yi riko da sunnoni na da sunnar halifofina shiryayyu masu shiryatarwa. Abin da suka zo da shi ni na zo da shi. To yardar Allah da abin da cewa abin sunna ne na manzon Allah ne, shine Allah ya bar wannan tarihin, ya bar wannan hijirar ila yawmul qiyam, inda gaba da alkiyama ma hijira tana nan. Saboda haka yan uwa mu girmama wannan kuma mu dinga kulawa da wannan tarihi, mu dinga sani, muna ba yaran mu labari irin aikin da sahabbai suka yi wa Allah da aikin da suka yi wa manzon Allah da kuma aikin da suka yi mana muma. Da ba don haka ba muna nan kara zube, baka san wace shekara kake ba, baka san wane wata kake ba. Saboda haka mu shekarar mu ta addini shine Muharram, kuma kowa ya kiyaye ya riƙe wannan. Wannan shine abin da musulmi ya fi kamata, ya fi wajaba ya riƙe date ɗin tarihin wato musulunci na watannin nan 12. Mutum ya riƙe su, ya san wane wata muke ciki tun daga kan watan Muharram har zuwa kan watan Zulhijja, wata 12 nan. Kuma kowane wata ka san yau ranar da muke ciki na nawa ne, sannan shekara ta nawa ce. Kar musulmi ya zo ya zauna ana hira ana magana an ce yau nawa ga wata, wane wata ne bai sani ba, sannan shekara ta nawa ga hijira baka sani ba. In aka yi haka an ji kunya. Cewa muna riƙe tarihi na boko na miladiya lalura ce, in ba lalura ba bai kamata ba, tunda an kawo wannan ɗin ma irinsu sahabbai suka ƙi. Saboda haka masu ɗaukan albashi, masu aikin gwamnati, masu ƙirge, tun da ƙasarmu ta nasara ce sai abin da watanninsu ya bayar ake yi, kuma dole muna ciki, wannan lalura ce. Allaluratu tubihul mazurat, wannan ba komai. Amma dai inda kishi, inda soyayya, inda yarda da addinin, ko kana ko watan me za ka karɓa na albashi, ka riƙe watan ka, watan nan na addinin mu na musulunci da kwanan wata. Saboda haka muna roƙon Allah ya zuba mana albarka a cikin wannan shekara, kuma Allah ya tsare mu da tsarewarsa, Allah ya kare mu da imani, ya ƙara mana son juna, Allah ya kawar mana da ƙeta da gaba da hasada da girman kai da riya don albarkacin annabi. Allah sa mu rayu da junanmu da daɗi, kowa da matarsa da daɗi, da iyalansa da daɗi, da abokansa, mu rayu lafiya, babu damuwa, babu damarwa, don albarka annabi. Musibu duka kuma mun roƙi Allah duk ya kau da su. Saboda haka 'yan uwa, lalle a cikin wannan wata farkonsa, kamar yadda kowa ya sani, akwai abubuwa fal na ibadu da neman yardar Allah, musamman a cikinsa akwai Tasu'a da Ashura da insha Allah muna nan da rai Allah ya kai mu za mu ji, kuma da abubuwan da za a yi don a yi ɗamara kan mutum. Musulmi baya sakaci, mumini baya wasa, fa'ida koya take lalubarta ake a tsaya a yi. Sannan mu yawaita zikiri, mu yawaita ambatan Allah, musamman kowane lokaci ana so, amma farkon shekara ana so a yawaita addu'o'i. Abubuwan da ka daɗe baka ja ba da takardun babanka na zikirai duka kwaso su, domin ka ne ka shirya ka agarme ka shekarar nan ka zuba jari. Allah ya tunkuɗo alkhairu da yawa, Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, Allah ya ja kwanan mu cikin addinin musulunci, Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasar mu Najeriya da garin mu Kano. Allah kuma ya tsare dukkanin garuruwa da mutanen mu muminai da garuruwan musulmi inda duk suke, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zubo albarka da haske a kanmu, Allah ya zubo albarka da haske a ƙarƙashin mu, ya zubo haske tsakiyar mu, Allah ya gamgame mu da haske, haske kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara annabi daraja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.